Idan ka je kuma Afirka ta Arewa kenan, wanda daga nan ya fito, to haka za ka gani. Tsawon wannan shekaru da wucewarsa, wato kullum kamar yana nan. Kuma wata babbar baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa, kusan a yanzu inda aka fi ko ina yaƙi da waɗannan yabo nasa guda biyu, wato malaman Riyad kenan, malaman Najadu. To kuma dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada ƙasaitarsa, sai ya zamana a rauda kusan ba yaban da ake karantawa kamar yaban da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu watan maulidin nan ya kama, aka ce ranar 11 ga watan Rabiul Awwal, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Qubbatul Khadara ɗin nan, zaka ga duniyar musulunci ta cika ko ina da ina, ba abin da ake yi sai yaban da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi duk yadda ta kai ga taka tsantsan da yadda ake su hukuma suke gudun irin abubuwan da ya faɗa, amma haka suke zira ido saboda wata ƙasaita ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yanda za a yi. Saboda haka wannan alama ce ta cewar Allah ya karɓi aikin da ya yi, Allah ya ƙara masa yadda. Saboda haka wannan littafi na Hamziya kuma na ɗaya daga cikin littattafan da yake gwada iliminsa. Saboda kusan kullum har yanzu rubututtuka ake yi a kai, kullum fitar da sababbin rubututtuka ake a kan Hamziya. Wannan Hamziya tana ɗaya daga cikin littafin da Shehu Tijjani an nemi izini da maulidi ya ce a je a karanta ta kawai. Yawwa, da maulidi shi sai ce a je iya a karanta iya Hamziya. Kuma tana daga cikin littattafan da ya zauna ya sharhance su tun daga farko har ƙarshe, ya yi imla'i, Shehu Alharazimi yana rubutawa, radiyallahu anhu. Saboda haka ya fara da kaifa tarqaruqi yakal anbiya'u ya sama'an ma tsawalat ha sama'u. To duk baitocin da suka biyo baya a cikin wannan hamziyar tun daga nan har ƙarshe, to sharhin wannan baitin ne. Kaifa tarqaruqi yakal anbiya'u ya sama amma ɗawalat ha sama'u. Saboda haka kusan duk abin da za a faɗa na matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda hankali zai iya tunowa da ma wanda ba zai iya tunowa ba, kusan a baitoci guda biyun nan ya faɗa. Na farko dai, su annabawa su suka fi kowa girma da daraja a gurin Allah. Saboda haka ba da wanda za a buga misali in an tashi yin misali na matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabawa. Yawwa, saboda haka kuma in za a buga misali da annabawa, a ji yadda su waɗannan magabatan suke yi, ba wulaƙanta annabawa suke ba, ba nuna suke annabawa ba su isa ba ko su faɗi miyagun, a'a, sai sun tabbatarwa da annabawan matsayinsu, sannan kuma su ɗora Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su ɗora matsayinsa kan nasu. Shehu Ibrahim yana cewa wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun, sai ce wa ma kabni Abdullahi inda dawa'i. Su annabawa dukkaninsu shugabanni ne, wato farfaru kuma masu girma masu daraja. Sai ce amma fa babu kamar ɗan Abdullahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikinsu. Saboda haka nan a Albusi ya ce radiyallahu anhu, kaifa tarqaruqi yakal anbiya'u, ta ƙaƙa annabawa za su yi hauhawar daraja irin darajar da ka hau ya Rasulallah, ta yaya haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To wannan baitin shi ajuzul bait din shi ma sai zama sharhin wannan ne. Sai ce ya sama'an, ya ɗaukaka wadda sama'u ɗaukaka ma ɗawalata ha ba ta yi gasa da ita ba. Wato a nan yana faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani maɗaukaki ya sunkuya masa, bai taɓa ɗago kai ya ɗaga muƙamin Annabi sallallahu alaihi wasallam balle ya tuno cewa ya ɗarso a ransa cewar bari ya zabura ya ga cewar ko zai iya yin wani abu da zai yi wato gasa ko ya nemi wata ɗaukaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya a cikin baitin nan ya nuna kowa ya sallama, wato ba a taba samun wani maɗaukaki har da ya ɗarsa cewar bari ya jarraba ko zai yi wani abu da Allah zai kalle shi ya masa wani abu irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a taba samun haka ba. Saboda haka kowa ya sunkuya. Da haka a wani guri shi Ibrahim yake cewa wasara yashqul hujuba duna muzahimin wala khadimin illa tathanna lahu litu. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka, ya keta shamakai lokacin da zai gana da Allah, sai da ya zama duna muzahimin, ba wani mai matsatsarsa alaihi salatu wassalam, ba wani mai matsatsarsa a cikin halitta gaba ɗaya, kowane maɗaukaki ya sallama. Zaka ji bayan Allah suna faɗa cewa wato sun yi ƙoƙarin, kamar yadda Abu Yazid al-Bastami yake faɗa, ya yi ƙoƙarin wato ya kusanci haƙiƙa Muhammadiyya, ya binciki wai yaya lamarin haƙiƙa Muhammadiyya take. Ya ce sai ga tsakaninsa da mafarar wannan hasken akwai hijabi 70,000, in ya kusanci ƙwaya ɗaya zai zama babu. Ya ce sai ya sallama Abu Yazid al-Bastami. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata ba a taɓa, kowa ya sunkuya alaihi salatu wassalamu, ba a wato gasa da shi wajen ɗaukakarsa, saboda duk wani ɗaukaka da aka sani to sai dai ka ɗosana daga ɗaukakarsa. Shi Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sani komai annabi yawa. Saboda haka su kuma halitta ya haɗa su da annabi, amma shi manzo Allah annabi ya sani, yace Muhammadur Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu, ba wallazina ma'allahi ba. Annabi Muhammadu manzan Allah ne, sai wanda suke tare da shi, saboda shi Allah manzan Allah ne nasa kawai alaihi salatu wassalam. Yawwa, lam yusawuka fi ulaka, kaga sharhin dai maganar ya sama amma dawala ta sama. Ya Rasulullah alaika salatu wassalam, wato basi daidai da kai ba cikin ɗaukakarka, domin wa qad hala sanan minka dunahum, haske daga gare ka ya tsare koma bayansu wasana'u da kuma ɗaukaka. Wannan hasken malamai suka ce hasken wato annurul hissi yake nufi al-Imamul Busiri, wato haske dai da aka sani. Dan haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato rana ba ta masa inuwa alaihi salatu wassalam, dan ba wani abu da zai haske shi har wato ita kanta hasken ranar daga haskensa ne. To wasu kuma suka ce eh haka ne, al-Imam al-Busiri yana nufin annurul hissi, sannan kuma yana nufin khuluquhu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana nufin halquhu, wato halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin halittar da Allah ya yi masa ta jikinsa alaihi salatu wassalamu bai wa wani wato a halitta ba. Sannan kuma ɗabi'unsa alaihi salatu wassalamu shi ma ko a annabawa alaihi musallam sai dai kaga wannan ya ɗau wannan ɗabi'ar a cikin annabawa, wannan ya shahara da wannan, wannan ya shahara da wannan. Shi yasa kaji shi Ibrahim yana cewa habta walam takshab tiqaran wa faqatan fama sama hat nafsun bima anta tasma'u. Ya Rasulullahi, kayi kyauta, baka tsoron talauci, baka tsoron babu. Abinda aka yi maka ka yafe, ba a yi wa wata rai ta yafe shi ba, wato wata rai ba za ta iya yafe abinda ka yafe ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, abinda Qaruna yayi masa, ai ba irin magiyar da Qaruna bai wa Annabi Musa ba, amma Annabi Musa bai yafe masa ba, yana kallo ƙasa ta cinye shi alaihi salam. Amma da Suraqatu ya zo ya nufo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mugun abu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale shi. Ya ƙara dawowa, manzo Allah ya ƙyale shi. Ya ƙara dawowa karo na uku, manzo Allah ya ƙyale shi. Shehu Ibrahim ya ce abinda manzon Allah ya yafe wata rai ba za ta iya yafewa ba. Dan haka nan lam yusawuka, wato ba su daidai da kai ba, domin sanan minka ya tsare tsakaninsu, sanan minka haskenka alaihi salatu wassalam wanda yake hissi da kuma ɗabi'unsa da kuma halittarsa alaihi salatu wassalam. Sai ce inna ma mathalu sifatika linnasi kama mathalan nujumal ma'u. Dahir dai sun kwatanta sufofinka wa mutane. To su wane ne wanda za a kaddara su wanda suka kwatanta sufofin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai mai sharhi ya ce kamar wato Sayyidina Ali, Kamar Hindu bin Abi Halata, wato waɗanda aka yi ruwayar sufofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga wajensu. To waɗannan sun kwatanta sufofinka wa mutane kama matsalan nujumal ma'u, kamar yadda wato ruwa ya kwatanci taurari. Ma'ana duk abin da masu faɗar sufofinka suka faɗa, kana rasul a zaharar launi a da aja anjala ashkala, duk abin da suka faɗa wato ba su faɗa haƙiƙanin sufofinka ba. Ko kuma ka ce annabawa alaihimu salatu wassalamu, su ma duk abin da annabawa suka kwatanta na sufofinka ba su kwatanci haƙiƙanin sufofin naka ba, domin sanin haƙiƙar sufarka sai Allah tabaraka wa ta'ala. Inna ma masalu sifatika linnasi kama masalan nujumal ma'u.